أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Masu bibiyar wannan tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Hasken Alƙur'ani, shirin da muka bayanin addinin Musulunci a mahangar Alƙur'ani, wadda muka ce za mu bibiyi Musulunci a yadda Alƙur'ani ya nuna mana shi, yadda yake bayyana mana shi, yadda ya kamata mu zamo a kansa, tsare-tsaren da Alƙur'ani ya nuna mana cewa Musulunci haka ya kamata ya zamo a tare da musulmi, ko kuma musulmi haka ya kamata ya zamo a musuluncinsa. A baya shirye-shirye da suka gabata mun riga mun kai ga gano ginshiƙin farko na musuluncin da Alƙur'ani ya kawo mana, shine imani. Wannan ginshiƙi na imani muka fara magana a kansa ta hanyar bayyana yadda Musulunci ko Alƙur'ani ya siffanta musulmi da wata sifa ta musamman, ya ba su suna na musamman, ya ba su laƙabi zaunanne, ya ce musu al-mu'minun. Sai zama muka nuna cewa muka bibi duk Alƙur'ani za mu ga babu ya ayyuhal muslimun, amma a madadin wannan sai ya ba su laƙabi mai girma, ya ce musu al-mu'minun. Sai yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu. Ba za ka taɓa jin ya ce ya ayyuhal ladzina aslamu ba, yana cewa ne ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Haka wannan laƙabin shine na musulmi. Kalmar ya ayyuhal ladzina amanu a cikin Alƙur'ani tana nufin ya ku musulmi. Idan aka tashi bayanin wasu musulmi da suka kai wani mataki na imanin gaske, yana cewa ula'ika humul mu'minuna haqqan, ko ya ce innamal mu'minun, kamar da za mu gani nan gaba a cikin shirye-shiryen nan. Haka asalin ya ayyuhal ladzina amanu tana nufin ya ku musulmi. To wannan daraja ce da ɗaukaka da kuma nuna musuluncin da ake so, tunda musulunci yana nufin miƙa wuya, to ba kawai miƙa wuya eh na ji shikenan ba, a'a, na ji na yarda, na yarda kuma tana nufin na ɗau nauyin, zan ɗau nauyin, zan dake akan wannan abin da na imani da shi. Abubuwan da za su biyo baya suka lazimci wannan imani ɗin, zan dake, zan yi aiki da su, zan tabbata a kansu, ba zan sauya ba. Shine ma'anar mumini. Wanda ya kai ga wannan shine Allah yake ce masa ula'ika humul mu'minuna haqqan. Idan muka tafi za mu ga yana cewa, idan muka je suratul Anfali, bayan ayar farko tana cewa yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi wal rasul. Aya ta biyu sai take cewa innamal mu'minuna alladhina, musulmin nan da Allah yake cewa musuluncin su ya ba su laƙabin mu'minai. To ɗaya daga cikin abin da sifar imani, wato karɓar musuluncin da ta shiga jikin mutum, za ta jawo mutum ya zamo ya tabbata akan musuluncinsa, shine ya zamo innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Akwai ayoyi da suke bayanin irin wannan, za mu karanta su kusan duka da ba su da yawa. Yace innama, malamai suka ce tana killacewa ne cewa banda waɗannan da za a faɗa abin da ya biyo bayan innama, da ya ce innamal mu'minuna, mu'minai kaɗai waɗannan ne, ko kuma mu'minai kam ga yanda suke kawai. Ce Innamal mu'minuna, ce suwaye mu'minai? Wato waɗannan da musuluncin su ya samu laƙabin mu'minai, wato musulmin gaske. Yadda ake son musulmi ya zama a mahangar Alƙur'ani ita ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Ɗaya daga cikin sifofin su, in aka ambaci Allah zuciyarsu za ta tashi ta ji tsoro. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, in kuma aka karanto musu ayoyin Allah din, zadatuhum imanan, waɗannan ayoyin da aka karanta sai su ƙara musu imaninsu. Anan muna fahimtar abu da yawa. Ɗaya daga ciki, imani yana ƙaruwa, kamar da malamai a fagen ilimin aƙida suke magana, imani yana ƙaruwa yana raguwa. To suna ɗaukar wannan daga nan, imani yana ƙaruwa, mutum yana ƙara ɗaukakar imani, yana ƙara ɗaukakar imani, yana ƙara daraja a imaninsa. Ta wace hanya? Muminin musulmin gaske shine wanda idan ya ji ayoyin Allah za su ƙara masa imani. Me imani muka ce? Yadda. Wace irin yadda? Za mu ƙara bayani can gaba, amma ita ce yadda da na muka yi bayanin za mu tabbata akan abin da muka yadda da shi ɗin, za mu dake a kai, kuma duk abin da suka lazamci wannan abin da muka yadda da shi za mu yi aiki da su. Wata sifa da ya ƙara musu, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma da ubangijinsu suka dogara, da ubangijinsu kaɗai suke dogara. Wa ala rabbihim yatawakkalun, shi ma wannan tarkibin wa ala rabbihim yatawakkalun, malamai suna kiransa yana killace maganar ne, ba sa tawakkali ga wani sai Allah kaɗai. Ba cewa yayi yatawakkaluna ala Allah ba, da cewa yayi yatawakkaluna ala Allah ta ce kuma suna dogara ga Allah ma. In aka irin wannan bayanin kuma suna dogara ga Allah ma, wato zai iya yiwa suna dogara da wani, kuma suna dogara da wani, suna dogara da wani, kuma a cikin waɗanda suke dogara da su suna dogara da Allah ma. Amma sai aka ce a'a, wa ala rabbihim yatawakkalun, kaɗai da ubangijin suke dogara, ba sa dogara da wani. Ta'abirin innama yana hasrin magana, yana killacewa iya abin da suke, yadda suke kaɗai, su fa gaba ɗaya ga yanda suke kawai. Sannan kuma wa ala rabbihim yatawakkalun, shi ma wannan taqdimin ala akan yatawakkalun din, malamai suna cewa shi hasri yake badawa, yana nuna kaɗai ga Allah suke dogara, wanda ubangijinsu ne shi. Rabbu kuma shine Ubangiji. Ubangiji da Hausa kalma ai rabbu da Hausa tana nufin Ubangiji. Ubangiji shine wanda yake rabbu da Larabci tana nufin wanda yake tarbiyyar wani abu. To Ubangiji kuma shi ke tarbiyyar komai da komai da kowa. Me muke ce masa? Rabbul alamin. Alamin kuma fiye da ɗan adam ne, fiye da aljanu ne, fiye da tunda kowa muna ce masa talikai, alamin talikai ne, makhluqai. Duk wani abin da aka halicce shi to Allah ne ubangijinsa. Wannan rabbul alamina shine rabbin dan mu'minai, wanda wa ala rabbihim yatawakkalun, duk wani abun su da shi kaɗai suka dogara, ba sa dogara da wani daban. Idan aka ce to wannan sifar ake so musulmi ya zamo a kanta, kamar yadda makaranta wannan aya ɗaya suna nan da yawa, da ya ce haka suke bai bar su haka, sai ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Waɗanda suke da wannan sifar a cikin musulmi su ne yanzu kuma suka cika musulmi na gaske, sun kai matakin imaninsu ya zama humul mu'minuna haqqan, yanzu muminan gaske ne. A musuluncinsu sun kai martabar mu'minai. Saboda me yasa ya ce musu mu'minuna haqqan? Saboda ya bawa dukkan musulmi mu'minai. In ka ji ya ce al-muslimun wal muslimatu wal mu'minun, an tantance a nan, to a nan ne za a bambance can mu'minan can wannan haƙƙan ɗin su ne a can, saboda an kawo musulmai. Amma inda ba a warware ba, to idan aka ce mu'minai Innamal mu'minuna kaza, ya ce kuma ulaika humul mu'minuna haqqan. To a nan wannan da suka je haqqan din su ne suka kai wajen al mu'minuna wal mu'minatin can na wayancan ayoyin. Matakin farko da aka ce kowa mumini daraja ce aka ba kowane musulmi, saboda a nuna masa musulunci ba kawai daga ka ce aslamtu na miƙa wuya shikenan ka, a'a, imanu ake so ka kai, shine cewa ka karɓi abin, ka ƙudurta shi, ya kama zuciyarka, kuma ka yi alkawarin za ka iltizami, za ka lazamci duk wasu abubuwa da suke tattare da wannan imanin naka. To idan ka cika wannan alkawarin da ka ɗauka, sai a ce yanzu ka zama mumini, ka tsallake matakin musulmi kaɗai, musulmi ne wanda ya samu imaninsa ya kammala ya zama mu'mini. Shine ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. To kuma waɗannan almu'minuna haqqan ɗin su ne suke da wannan daraja da zai wata ce lahum darajatun inda rabbihim, suna da wata daraja, wasu darajoji na musamman a wajen ubangijinsu. Wa maghfiratun, kuma da gafara da gufrani za su samu a wajen ubangijinsu. Wa rizqun karimun, da arziki mai karamci, mutuntacce, mai darajar gaske. Wannan maganar da aka ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, ita ce ake so mu kai a matsayin musuluncinmu. Idan ba mu kai ga wannan ba, to kuma al'amarinmu akwai matsala. Idan muka koma suratul Anfal da ya ce mana yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi war rasul, ya ƙara da cewa ya ce yas'alunaka anil anfali qul al anfalu lillahi war rasul, sai ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Inna sai to da ya ce in kuntum mu'minin, sai ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ya ƙara da alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Jiya mun ɗan yi magana akan iqamus sala da ta zaka maka tafi sai ban magana sa ba, yanzu ne mai da hankali ga wannan. Lokacin da ya ce fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ce in ku mu'minai ne to ga wani abu da mu'minai wasu sifofin kuma du matuƙar ku mu'minai ne, wato musulmai a nan kafin aje humul mu'minuna haqqa, matuƙar ku musulmai ne to ga wannan aikin fattaqullaha, ku yi taƙawa dangane da lamarin Allah, wa aslihu zata bainakum. Ba za mu buɗe taƙawar ba dai yau a nan. Kalmar da zan faɗa kan taƙawa ita ce menene ma'anar taƙawa? Taka tsantsan. Me ma'anar taka tsantsan da nake nufi? Yanzu misali a ce mutum ne ya kama hanya, wata hanya ce zai tafiya a kai, hanyar nan zai tsallaka sai ya bi ta wannan hanyar ya je wani waje na musamman da yake so ya isa. Maƙasadinsa da manufarsa da inda yake buri yake har ya je inda zai samu sa'adarsa, sai ya bi ta wannan hanyar. Kuma wannan hanyar tana cike da kwalabe da ƙarafu da ƙusosi da ƙayoyi da duk wani abu da kasan zai iya huda kafar mutum ya masa lahani, duk akwai a wannan hanyar. Sai aka ce ta wannan hanyar zai bi. Da haka yadda kake ganin wannan mutumin aka ce sai ya bi ta hanyar nan, ya zai taka tsantsan wajen neman inda zai sa kafarsa ya taka. Irin wannan taka tsantsan ɗin shine taƙawa misalinta. To dangane da ɗan adam ɗin da yake so ya kai ga aljanna, sa'adarsa zuwa ga yardar Allah a lahira, sa'adarsa kenan, abin da ake so ya yi a matsayin taƙawa shine taka tsantsan kada ya yi abin da zai saba Ubangiji, saboda saɓan Ubangiji yana hana mutum ya isa ga wannan aljanna ɗin da ridwanullah ɗin. To tafiyar da mutum zai a matsayinsa na bawa Da Allah ya ce masa ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, zai je liqa'ullah. To akwai a hanyar akwai abubuwan da za su iya kama mutum su hana shi isa. Sai yasa aka ce yayi taqawa. Da haka taqawa ba tana nufin tsoron Allah kamar da Bahaushe fasara ba. Taqawa tsoron saɓawa Allah ne, tsoron abin da zai hana ka isa ga Allah ne a lahirarka. A duniya kuma ake wannan taƙawar. A duniya ka yi rayuwa ta yadda ba za ka taɓa abin da zai daƙile ma hanyar tafiyar ka, ya ɓata ma sawayenka da suke takawa akan hanyar Allah zuwa ga Allah ɗin ba. Shine taƙawa. To ya ce fattaqullah, muhimmin abin da yake kan bayan Allah a matsayin su wanda suka yi imani da Allah, musulmi suke so su zama mu'minai, taƙawa. Taƙawa da an faɗa ɗin nan, taka tsantsan, kar ka yi wani abu da zai zamo saɓan Allah ne. Kai da kake so ka je liqa'ullah, kake so ka samu sa'adar alƙiyama, aljanna, idan kai wani abu wanda yake saɓa wa taƙawa, shine ka taka wata ƙusa babba, ka taka wata kwalba fashashiya wadda za ta fasa ma sawu, sai zaunawa za ka yi wurin, ba za ka isa ga ubangijin ba, ba za ka isa ga sa'adar aljannar ba. Shi sa aka ja ma kunne cewa da aka kai taƙawa ma kusan nusar da kai kawai aka yi, ba tilasta ma aka yi wani abu ba, can aka kula da hanyar akwai haɗura a cikinta. Shaiɗan ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Haka shaiɗan yi wa ɗan adam tanadi na sharri kuma ya faɗa a gaban ubangijinsa. To waɗannan abubuwan da shaiɗan ya ce duk zai yi su ne ƙayoyin da kwalaban da ƙusoshin da suke kan hanyar musulmi mumini zuwansa ga Ubangiji. To idan zai yi taƙawa shine ya kiyaye waɗannan abubuwan, ya sani akwai abin da shaiɗan ya faɗa zai zo. Ya ce la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, Ubangiji zan tsaya, zan zauna musu akan hanyarka. Wannan as-siratul mustaqim din da kace su nemi ka ɗora su akai ko da yaushe a cikin sallar su, su riƙa cewa ihdinas siratal mustaqim, to ni kuma la'aqudanna lahum siratal mustaqim. Musulmi ka sani akan hanyar ka ta zuwa ga Ubangiji, bautar ka ga Ubangiji, akwai shaiɗan ya kafa tantinsa, ya saka turaku da taraku da zai kama ka da su. Kana faɗa tarkonsa kuma ka gama, kafar yanke ta za a yi a wurin. Sai dai in ka yi sa'a ka farga da wuri kafin ta yanke, ka nemi tallafi, ka yi istighfari, ka yi tuba taubatan nasuha, sai ka zo ka yi jinyar ciwon ka kuma. In ba haka ba kafar yankewa za ta yi a wurin, sai ka ta tafiya da kafa ɗaya. Ita ma an kai rashin sa'a baka tsira ba, ka zo sai ka zo kana rarrafe. Wanda zai kai da ƙyar rarrafe hakan ma ya tsira, wani kwata-kwata shaiɗan zai hana shi tsallakewa, ba zai taɓa kaiwa ga rahamar ubangijin ba. Shi yasa aka ja mana kunne da farko aka ce fattaqullah. Musulmi aikin ga na farko tsoron saɓa wa Allah. Da haka ba tsoron Allah ba ne taqawa, tsoron abin da zai hana ka kaiwa ga Allah ɗin ne. Muna iya ƙara misali, duk da ce ba zan buɗe abin taqawa da yawa ba. Ka ce wani ne masoyi da abin da yake so, ba za ka taɓa ganin mai soyayya ya yi abin da zai saɓa wa wannan abin da yake so ɗin ba. Saboda in ya ɓata ran wannan abin da yake so ɗin, wannan wanda yake so ɗin, za a samu damuwa. To duk abin da zai yi na kar a saɓa, kar tsakaninsu ya samu matsala, kar su samu saɓani, shine taƙawa. Kai kuma mumini baka da wani abin so fiye da Allah. To kar ka yadda saɓani ya shigo tsakaninka da masoyinka Allah subhanahu wataala, shine taƙawa. Kar ka yadda kai wani abu da zai ɓata tsakaninku, shine taƙawa wannan. To idan muka ce taƙawa aka ce mu sai ya ce wa aslihu zata bainakum, wajen aiki da yake kan musulmi, musulmin da suke da gaske, musuluncin da ake so, musuluncin da Qur'ani ya nuna mana, musulmi su ne suke da taƙawa, ba sa abin da zai raba tsakaninsu da ubangijinsu. Wa aslihu zata bainakum, ya ce kuma ku daidaita tsakaninku. Saɓani ba na musulmi ba ne. Musulmin da suke da saɓani ba su ƙoƙari sun cika sifar musuluncin da Alƙur'ani yake kiransu gare ta ba. Idan muka ga dama sai mu tsaya mu kalli kanmu, in kuma ga dama sai mu rufe ido mu ce a shikenan shikenan. Amma in za mu yi kanmu adalci, abin da ya kamata mu shine mu ga damar ko kuma lazimtawa kanmu ba a matsayin ganin dama ba, kar mu ce ganin dama ma, mu lazimtawa kanmu cewa mu tsaya mai tunani da gaske wannan lamarin da Allah ya ce mu yi taƙawa kuma mu zamo babu saɓani. Matsala ce ta samu. An farkon surar tambayar yas'alunaka anil anfali, wasu ne suke da saɓani, ba maganar sa muke ba, isa ba mu kawo ba. Shi aka ce to kuma tunda ku musulmi ne, sun zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wa suna tambayar sa dangane da Anfal din, sai aka ce musu kunga al anfalu lillahi war rasul, ku yanzu musulmi ne, me yasa ku samu saɓani? Ittaqullah. Abin da ya kawo saɓani shine rashin takawa. Takawa tunda ita ce taka tsantsan, kar kai wani abu da Allah baya so. Allah baya son saɓani tsakaninka da ɗan'uwanka, baya son kaza. Me zai kawo saɓani? Wani yayi abin da ransa yake so, wanda ya saba abin da ran wani yake so. Kowa in ya bar san ransa ya zo, a'a menene zan yi daidai, ban cutar da wannan ba, bai cutar da ni ba. Wannan shine abin da ya zamo zai tseratar da mu daga saɓani. Amma in zan yi abin da raina yake so kuma ba zan yadda ba sai wancan yayi abin da raina yake so, ni san raina nake bautawa kenan ana. Idan bai yi abin da raina yake so ba zan saba da shi. Wannan shine zai jawo saɓani. Sai aka ce to duk mu watsar da wannan, fa asli wa aslihu zata bainakum, ku daidaita tsakaninku, kar a samu saɓani tsakanin musulmi. Wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin, kuma ku yi biyayya ga Allah da manzansa matuƙar ku mu'minai ne. Mu'minai a nan da matsayin musulmi, matuƙar kun miƙa wuya matsayin musulmi, to ku bar saɓani, ku yi taƙawa kenan, ku bar saɓani, ku daidaita tsakaninku, ku yi biyayya ga lamarin umarnin Allah da umarnin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za ku yi wannan ne kawai in kuntum mu'minin, in ku musulmai ne. In kuma ba ku yi wannan ba, to a musuluncin mu in babu wannan akwai damuwa. Musuluncin mu yana rawa kenan idan babu wannan sifofin a tare da mu. Dan haka ne ma ya ce ku tsaya ku je. Asalin musulmi fa na gaskiya, innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah. Tunda an ce ku ji tsoron Allah, daga an faɗi Allah, tun aka ce ku hanga na Allah ne da manzon amfani, ku je ku daidaita tsakaninku, ku daina saɓani, ku yi taƙawa, kar ku yi abin da zai ku saba Ubangijinku, kar ku yi abin da zai hana ku zuwa ga Ubangijinku, kar ku yi abin da zai kai ku ga rashin rahama da sa'ada a lahira. Ku yi taƙawa. Sai ce su fa musulman gaske, innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Musuluncin nasu ƙaruwa zai yi, sai ya zama imanin suna ƙaruwa. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma duk al'amarinsu ga Allah suke miƙa shi. Tawakkali shine ka ɗauki wakili, ka zamo ka wakilta masa al'amuranka, kana zaune zai je ya gudanar maka da su. Wa za ka taɓa wakiltawa ga al'amarinka muhimmi sai wanda ka yarda da shi 100% ya san kan abin, la'alla ma ya fi ka sanin kan abin, kuma yana da amana cikakkiya, zai iya isar maka abin da kake so, ya aiwatar ma abin da kake so din ba tare da ya tauye maka komi ba. Wannan shine za ka wakilta shi. Yana da amana, yana da ilimi kan abin, kuma ba abin da zai hana shi, wato yana da ƙudura, yana da ƙarfin da zai iya zartar da abin da kace masa. To wa yake da waɗannan cikakku ba Allah ba? Shi yasa Allah su mu'mine kan da suke da Allah gashi suke miƙa lamuran su, saboda me? Sun tabbatar Allah shine Allah, mamallaki, mahalicci, mai iko, mai mulki, mai ƙudura, ba wanda zai iya hana shi zartar da abin da zai zartar. To da suka miƙa lamarin su gare shi, ba su da wata damuwa, hankalin su kwance yake. Idan ba mu miƙa lamarin mu gare shi ba, nan ma a musuluncin mu akwai damuwa. Lokacin da ya zamo akwai taƙawa, akwai daidaita tsakani, babu saɓani, to muna kan hanyar musulunci. Idan aka rasa waɗannan a cikin musulmi, musuluncin dai ba irin wanda Alƙur'ani yake gayyatar mu zuwa gare shi ba ne, ba irin musuluncin da Alƙur'ani ke siffanta mana cewa shine musuluncin da Alƙur'ani ya kawo mana ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma ya zo da musuluncin da Alƙur'ani yake bayani ɗin nan ne.
Lokacin da muka ga mun kama hanyar siffatuwa da waɗannan, a wannan ginshiƙin na farko na imani da muke da shi fa ake so duk waɗannan su faru. Insha Allah a shiri na gaban muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin bayani dai akan wannan ginshiƙi na imani da sifofin da imanin ya lazimce su ake so kuma mu lazimci siffantuwa da su insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.